Huɗubarmu tana magana akan talauci da illolinsa. Ma muna roƙon Allah ya raba wannan al'umma da talauci. Talauci musifa ce wacce Annabi ya nemi tsari da ita. Muna roƙo ga waɗanda suke majibinta al'amura su kalli yadda al'amarin rayuwar nan take, hususan a ɗan waɗannan kwanaki da ake ta magana akan tallafi, ko cire shi ko tabbatar da shi, wallahu a'lam. Dama al'umma tana cikin wani irin hali, kuma yanzu ta zo ta sake tsintar kanta cikin wani hali. A musulunci, ko kana da wata manufa mai kyau akan wani abu, idan zai jawo matsala a cikin al'umma, haƙuri ake yi da shi, sai a bar al'ummar idan lokacin ya yi, ko kuma a yi tadribinsa, ana tarbiyar mutane a hankali a hankali. Duk amfanin abu idan zai jawo ma al'umma cece kuce da faɗan kaza da wane ne da illoli, shugaba ya kamata ya tattauna shi kuma ya haƙuri ya dakata. A ɗauki matakai na da za su bi don a samar da sauƙi a cikin al'umma. Amma yanzu ko zirga-zirgar motoci na ga sun yi sauƙi a kan titi. Don na fita da sassafe, amma dai na ga yadda abubuwa suke. Saboda haka matsala rayuwar ta yi kunci, ya kamata gwamnati ta kalli wannan al'amari da idon basira, kuma su ba ta shawara su tattauna akan wannan al'amari, a kalle shi ta idon basira. A gefe guda, huɗubar tana magana akan gwamnati ta tanadar da ƙofofin samar da ayyukan yi, musamman ga matasa. Sannan gwamnatin kanta ta rage ma kanta wasu ƙarfi da kashe-kashen kuɗi da shiga motocin barkate da ba su da kan gado. Mutum ɗaya suka samu motoci barkate kawai a bayansa. Kuma su rage ma kansu jin daɗi da irin albashin da suke ɗauka da irin abin da suke da kuɗin al'umma. A gefe guda, shi wannan tallafi da ake ta magana kuma ya kamata a ce an kalle shi. Idan ana zargin wasu 'yan tsiraru ne, to ai 'yan tsiraru kan suna da sauƙin ma a tara su tun da tsiraru ne. Ya kamata ya zamanto cewa a take wannan ƙofar da wasu ne kawai suke amfana, sannan miliyoyin mutane suna shan wahala. Bai kamata ba. Ai in ma ba a cire ba, za a iya saka wa waɗannan mutanen birki, tunda gwamnati sai in ta ga dama za a yi wani abu. Ba ta ga dama ba, duk za a yi maganin waɗannan al'amuran. Sannan waɗanda suke zama kawai su dan tsofaffin 'yan siyasa ne a yi ta tila musu kuɗin banza, su ma ya kamata a kalli yadda za a yi a rage su. Ba wai kawai shikenan sai a ce an yi abun nan duk komai sai ya dawo kan talaka. Ba shi da magani a asibiti kuma sai ya yanki kati da kuɗi. In ya kwanta akan gadon asibitin gwamnati sai ya biya ta. Shi yake da wannan, kuma a gonarsa babu tsaro balle ya je ya noma. Inda tsaron ma ya rasa taki. So kun ga hanyoyin duka suna da yawa, matsalolin suna da yawa, kuma duk waɗannan hanyoyi ne wanda suke kawo talaucin a cikin al'ummar. Talaucin kuma idan yayi yawa, to shi yake tada bore. Matsi idan yayi yawa shi yake sa talakawa su yi bore. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda an gansu da irin wannan misalan. Yanzu suna cikin wani irin hali. Saboda haka a kalli yadda za a ɗinke zukatan mutane, kuma a samu yadda su zukatan talaka za su tattaru a ƙarƙashin talaka su yi shugabanci, su yi masa addu'a, su masa fatan alheri, amma sai ya ji tausayi. Shi yasa Annabi ya addu'a tun bai bar duniya ba, yace duk shugaban da ya zo ya tsananta mu al'umma, to Allah kai ma ina roƙonka ka tsananta masa. Kuma tsananin al'umma akan tsananin akan shugaba, ko bayan ya sauka Allah zai iya tsananta masa. In ma yana kan mulkin ba a tsananta masa ba. Daga lokacin da zukata suka yi maka bore, suka yi maka tawaye, to ka shiga wani abu daban. Dan haka huɗubar tana magana akan talauci da illolinsa. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa.
Muna neman tsari daga wajensa daga sharrin rayukanmu kuma daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar, to babu mai batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, ba shi da wani mai shiryar da shi. Muna shaidawa lalle babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Kuma muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Sannan ya halitta ma wannan rai ɗin miji ko mata, sannan ya yaɗa a tsakanin waɗannan rayuka guda biyu, wato mazaje da kuma mata da yawa, ‘ya'ya. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙonsa, kuma ku ji tsoron Allah kada ku yanke zumuncin da ya sadar. Lallai Allah ya kasance a kan ku mai saurare ne da duk abin da kuke yi. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai kyautata ayyukan ku kuma zai gafarta muku zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, to hakika wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine littafin Allah. Mafificiyar shiriya ita ce shiryar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mafi sharrin al'amura kuma su ne ƙagaggun abubuwa a cikin addini, wanda dukkan wani ƙagaggen abu bid'a ce, sannan kuma dukkan kowace bid'a ɓata ce. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, domin tsoron Allah shine tsira a wannan duniya kuma shine tsira a lahira. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa mafita kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya dogara da Allah, to Allah din ya isan masa. Allah dai mai kaiwa matuƙa ne cikin al'amuransa. Kuma Allah ya sanya komai yana da nasa ikon a kansa. Bayan wannan, ya ku bayin Allah, lalle ku sani talauci musifa ce, wato wata cuta ce kuma hatsari ne wanda musulunci ya yaƙe shi matuƙar yaƙa. Ba musulunci ya yi aiki akan rasar da talauci akan al'umma. Domin ba ka samun wata aya ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani wanda take yaba ma talauci, ba ka samu a cikin Alƙur'ani. Ba za kuma ka samu wani hadisi ba daga cikin sunnonin manzon Allah ko hadisan manzon Allah wanda suke yaba ma talauci. Face sai dai kawai ana zargin talauci a matsayin musifa ce da bala'i. Idan gwamnatoci ba su yi ƙoƙarin kawar da waɗannan hanyoyi ba, to akwai matsaloli a cikin ƙasa. Da kuma talauci idan ya yawa yana tayar da abubuwa waɗanda ba su dace ba. Balma shi musulunci ya sanya wadata ni'ima ce daga wajen shi Allah, kuma ya sanya talauci musifa ce wadda take sauko ma ɗan adam kuma ya nemi tsari da ita. Wannan Annabi Nuhu ne alaihi salam yake wa mutanensa albishir da samun gwaggwaɓar lada a gurin Allah cikin duniya da kuma lahira, matuƙar dai sun yi imani kuma sun nemi gafara a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala daga zunubansu. Yake cewa, na gaya musu ku nemi gafarar Ubangijinku, domin ya kasance Ubangijinku mai yawan gafara ne matuƙa. Zai aiko daga sama akan ku wato ruwa mai kwalala, kuma sannan zai ƙare ku da kuɗi, sannan zai ba ku ‘ya'ya, sannan zai sanya gonakanku su zamanto wato masu kyawu, sannan ƙoramunku ba za su kafe ba. Dukiya nagartacciya a hannun bawa nagartacce ni'ima ce da wajen Allah, a wajen Allah da kuma samun lada. Amma shi talauci, hakika manzon Allah ya nemi tsari da shi da faɗinsa da yake cewa, ya Allah, ina neman ka tsare ni, ya Allah, ina neman tsari daga wajenka daga kafirci da talauci. Malamai suka ce annabi ya haɗa kafirci da talauci a guri ɗaya, saboda shi talauci hakika yana sabbabawa ma ɗan adam ko kafircin ko kuma ya shakku cikin tsarin Ubangiji da ya tsara na arzikin mutane. Babu shakka sashin wasu malamai suna cewa idan kafirci ya ce zai tafi wani gari, ko kuma idan talauci ya ce zai shiga gari, to kafirci yana cewa ka riƙe ni mu tafi tare, domin daga duk waɗanda suka same ka to ni ma za su same ni. Saboda haka ka tattara tare da ni mu tafi, domin talauci hatsari ne akan imanin ɗan adam. Talauci yana iya sa mutum ya wargaje da imaninsa, ya zamanto imanin ya warware ya shiga wani abu daban. Daga ƙarshe ma ya zamanto hatsari shi talaucin akan ɗabi'un mutum. Domin talauci yana iya sa ka ka zama maƙaryaci, ka zama maroƙi, ka zama dukkan mayaudari, duk zai iya sa ka.
Daga cikin munanan ɗabi'u. Hatsari ne talauci akan al'umma ta kowace ɓangare. Wato shi talauci hatsari ne akan kowace al'umma ta kowane kuma ɓangare. Shi ne sababin da yake kawo girgizuwar zaman lafiya a cikin ƙasa. Idan ya zo ya babaye ƙasa, to shi yake rasar da zaman lafiya da tabbatuwar mutane. Abu Zarr ya ruwaito hadisi, ya ruwaito yana cewa, ina mamaki ga mutumin da ya yawo, ya yawo a cikin ƙasa bai samu abinci ba, ta yadda za ka yi tsammanin ba zai fito da takobinsa a fili ya hau kan mutane ba in ya samu dama. Da haka talauci ya sabbaba ma wasu ta'addanci, ya saka ma wasu kashe mutane, ya saka munanan al'amura a cikin ƙasa. Mushkila ce babba wadda ake cewa a samu a cikin ƙasa wasu mutane sun tsere wa wasu mutane kuma inda wajen samun kuɗi ko wajen albashi, ta yadda kuma duk inda suka shiga jami'a ɗaya suka shiga kuma karatu ɗaya suka yi, amma ga wasu suna jin daɗi, wasu kuma ba sa jin daɗi. Ga wasu suna rayuwa cikin rayuwar almubazzaranci da ni'ima iri daban-daban, suna ɓarna da dukiya kuma suna fasadi a bayan ƙasa ta hanyar dukiyar al'umma. Sannan a gefen su ga fakirai waɗanda ba su da abincin safe ko na rana, waɗanda abincin rana da na dare ko na safe ba su da shi, ba su da kuɗin sayan magani a asibitoci. Saboda wannan talauci ɗin da ya afku a cikinsu, dole ya cika zukatansu akan yin gaba da ƙuduri da mummunar aniya da faɗan maganganun da ba su kenan ba akan waɗanda suka zamanto suna zaluntar mutane suna rayuwa. Kuma ma daga ƙarshe ma talakawan da suka zamanto irin wannan suna kallo ana irin waɗannan abubuwa, to talaucin fa zai iya ingiza su zuwa ga samun wani tunani, tunanin rusa gurare ko kuma tunanin ma tada zanga-zanga ko rikici a cikin ƙasa. Don haka musulunci ya karɓi wasu hanyoyi daban-daban wanda ya yi renon mutane akan kashe talauci a cikin al'umma. Tarihi ya tabbatar da haka cewa musulmai lokacin da suka ɗabbaƙar da abin da musulunci ya tabbatar a kansu, to za su rasar da talauci a cikin al'umma ɗin, kuma al'umma za ta rayu cikin wadata. Lalle ne matakai na yaƙar talauci wadda musulunci ya zo da shi dole ne a aiki sosai, kuma ya zo akan harshen Annabi Salihu wadda yake gaya wa mutanensa lokacin da ya kira su zuwa ga Allah. Yace, ya ku mutane na, ba ku da wani abin bauta, wato ya ku mutane na, ku bautata ma Allah shi kadai, don ba ku da wani abin bauta in ba Allah din ba. Shi ne wanda ya kage ku da babu ku, kuma ya rayar da ku, ya ba ku rayuwa a cikin ƙasa, ya sanya ku masu rayar da ƙasa ta hanyar gina ta da dashe-dashen itatuwa iri daban-daban, da nau'o'in masana'antu iri daban-daban, da ayyuka iri daban-daban. Allah ya aminta kuma ya ba da garanti cewa zai ba da arziki ga bayinsa, kamar yadda ya faɗa yake cewa babu wata dabba da take tafiya a bayan ƙasa face akan Allah arzikinta yake. Yana kan kowane ɗan adam ya bincika ya nemi arzikinsa, domin Allah ya rubuta masa arziki a gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku yi tafiya a cikin sasekun sararin duniya bayan ƙasa, ku ci daga arzikina. Allah ya ba da garanti a nan cewa duk wanda ya tafi zai ci, duk wanda ya nema zai samu, wanda kwa duk ya zauna ya yi kasala to za a haramta masa arzikin. Don haka ne muka samu al'ummar musulmai ta dace da kuma son wato jujjuyawa cikin sana'o'i iri daban-daban. Da wannan ne familin musulmai suke alfahari ta hanyar danganta kansu zuwa ga wasu ayyuka iri daban-daban. Wasu sana'o'in na dukanci ne, wasu ko na rini ne, wasu maƙera ne, wasu kafintoci ne, wasu kuma teloli da sauran sana'o'i iri daban-daban. Saboda al'ummar musulmai ta kalla, ta duba, ta gani cewa ba yadda za a yi ta samu ɗaukaka sai ta hanyar sana'a da kuma riko da addini da ilimi. Da wannan ne kaɗai take iya samun amintuwa daga talaucin da take ciki. Yau kuwa zaman yadda matasa suke ba su buƙatar aiki, kowa ya je ya gama ɗan karatun shi, wani ma bai kai digirin ba, ma yana zaune yana cewa gwamnati za ta sama masa aiki. Ga gadon babansa bai ɗauka ba, wataƙila baban shi baduku ne, wataƙila baban shi maƙeri ne, wataƙila babansa mai rini ne, wataƙila babansa tela ne, wataƙila babansa kafinta ne, wataƙila babansa yana sana'o'i iri daban-daban. Da haka aka riƙe mahaifiyarsa, aka riƙe shi.
har ya kawo wannan lokacin da ya gama NCE, amma yanzu ya rena aikin ubansa kuma ba zai yi ba, yana zaune zaman banza. Musulunci ya kwaɗaitar akan cewa har garinku za ka iya bari don neman arziki. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa akwai wasu na daban suna tafiya a cikin ƙasa suna neman arziki daga falalar Ubangiji. Wannan yasa muka ga tarihin wasu sahabbai iri daban-daban da waɗanda suka biyo bayan sahabbai da tabi'ai da sauransu, suna fita a bayan ƙasa domin yaɗa ilimin addini, domin bayar da ilimi kuma da neman arziki a bayan ƙasa. Da haka wannan addinin ya shigo wa mutane ta wannan gurin. Musulunci ya wajabta akan gwamnati ta buɗe ƙofofin samar da ayyuka kuma ta taimaka a wajen aikata aikin da za a samu na halal, domin tana da ƙarfi kuma tana da abin hannu kuma tana da abin da za a yi, kuma da arzikin da matasan duka nata ne, amana ce a hannunta. Don haka irin abin da manzon Allah ya ɗabbaƙa a gwamnatinsa can farko, za mu ga misalin wani mutum da ya zo ya samu manzon Allah yana neman taimako a gun manzon Allah. Sai manzon Allah yake ce masa, shin a gidanka akwai wani abu? Ya ce a gidansa akwai shimfiɗa ko ka ce kafet ko darduma, sannan da wata ƙwarya da ake zuba mata ruwa a ciki. Manzon Allah sai ce, je ka ka ɗauko dardumar da shimfiɗar ɗakinka da kuma wannan abun ka zo min da su. Da ya zo da su sai manzon Allah ya sayar da su dirhami guda biyu, sai ya saya masa abinci na dirhami ɗaya, ɗaya dirhamin kuma sai ya saya masa gatari, ya ce ka shiga cikin dajin nan ka rinƙa yin itace kana sayarwa, Allah zai albarkace ka. Amma yau duk ɗan da ka same shi ka bashi wannan shawarar zai ce kawai wahalar da shi kake, kuma ka ce zai ce ma ka washe shi ne. Amma ga manzon Allah ya kafa wannan bawan Allah da dirhami guda aka saya masa abinci, sannan aka saya masa gatari, kuma aka nuna masa jejin Madina aka ce ya shiga ya rinka yin itace, Allah zai yi masa albarka. Yanzu wanda ya gama NCE ka ce masa ya je ya saro itace ya sayar, zai ce ka rena shi, ko kuma ya ce kawai renin wayo kake masa. Amma kuma yana zaune ba zai iya maganin ₦10 ba, yana kuma cikin wannan talauci din. Abu na biyu shine a nesantar da waɗanda ake taimaka musu, a daina taimaka musu ɗin matuƙar cewa wannan taimakon zai kai su zuwa ga kasala. Domin idan ka taimaka wa mutum yana zama malalaci, to ai ka kashe shi ne baka gyara shi ba. Don haka wasu ana taimaka musu ne suna zaune kullum lalaci sai roƙo suke ta yi, sun mar bayin aiki ɗin, sannan sun yi dogaro ne akan abin da suke samu a wajen mutane. Ƙarfafa ne, lafiyayyu ne, ba su da illar komai a jikinsu, amma suna yawo gidajen mutane suna neman sai a taimaka musu. To taimaka ma irin waɗannan ba daidai ba ne ma ka taimaka musu, domin lalaci kawai kake kafawa a cikin ƙasa. Babu shakka a gefe guda kuma shi talauci, duk da cewa akwai waɗanda sun kasa ne, ba za su iya yin aiki ba, ko don rashin lafiya ko don tsufa ko kuma wani abu mai kama da haka. Wannan kuma sai Allah ya wajabta a taimake su. Allah ya wajabta a taimaki irin waɗannan, su ma ma'abota kusacin su su taimaka musu, su ɗauki nauyinsu, wato mawadatansu, su wadatar da su akan talauci. Saboda Alƙur'ani ya ce ma'abota zumunci sashinsu da sashi suna taimaka ma juna. Musulunci ya zo da falalcin zakka ba don komai ba, manufarta na farko shine ta wadatar da fakirai waɗanda yake ba su da aikin yi, waɗanda kuma wato talauci ya shiga musu, ba su da abin da zai isa musu, ko kuma ma sun zamanto gajiyayyu wajen su tashi da yin aiki ko don tsufa ko rashin lafiya. Sai musulunci ya sanya wani haƙƙi a cikin dukiyar masu haƙƙi, ya sa haƙƙin Allah a ciki. Sannan wannan haƙƙin Allah in an cire shi sai ya koma ga haƙƙoƙin ƴan uwanka mutane waɗanda suke rayuwa tare da kai. Idan zakka bata tabbatar da wannan ba, to ya zamanto cewa yana kan gwamnati, akan daular gwamnati, ta tabbatar da yadda za a yi ta samar da hanyoyi domin samar da ayyukan yi ga waɗanda suke fakirai a bisa mashiga iri daban-daban. Domin kowanne ɗaya daga cikin al'ummar da suke rayuwa a ƙarƙashin wannan gwamnati suna da haƙƙi a kansu, kuma a cika musu cikar rayuwa gwargwadon yadda hali yake, kuma gwargwadon yadda rayuwa ta nema, gwargwadon yadda yanayi ya hukunta. Ayoyin Alƙur'ani sun gargaɗi akan irin wannan, hadda azaba da narkon azaba akan waɗanda suka yi watsi da miskinai, ba su taimake su ba, ba su kuma taimaka ma fakirai ba. Ƙur'ani yana magana yana cewa kowace rai jingina ce zuwa ga abin da za ta aikata. Sai ya ce sai dai ma'abota dama, su kam suna cikin aljanna suna tambayar juna akan waɗanda suka zamanto mujrimai, suna cewa me ya shigar da ku cikin wutar saƙara?
Suna cewa mun kasance ba ma sallah, kuma mun kasance ba ma ciyar da miskinai. Da haka wajibi ne akan gwamnati da mawadata su taimaka ga irin waɗannan al'ummomi da suke cikin wannan hali. Amma ba ƙatti zarata waɗanda suke da ƙarfin jiki kawai su miƙe ƙafafuwansu suna yawo a gari don neman taimako. Ya ku bayin Allah, talauci a mahangar wato musulunci bala'i ne. Talauci a mahangar musulunci yana kallonsa musifa ce, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari da wannan, kuma ya fuskantar da al'umma da su yi aiki domin su fita daga cikin wannan talauci ɗin. Umar ɗan Khattabi yana cewa da talauci mutum ne, babu shakka da na kashe shi don kowa ma ya huta. Yana daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ya Allah, ina roƙonka ilimi mai amfani, kuma ina roƙonka arziki tsarkakekke, kuma ina roƙonka ya Allah ka bani ayyuka nagartattu waɗanda za su zamanto karɓaɓɓu a gurinka. Duk wanda ya tafi ya bi bayan ƙasa ya yawo don nema, ya taka ya tafi ɓangarorin duniya don nema, yana neman falalar Ubangiji da arzikin Allah, to babu shakka wannan ya cancanci Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi. Wanda ya zauna ya lalace, zamanto malalaci, ba shi da buri sai burin zuciyarsa kawai, ya zama mutumin da ya cancanci cewa a haramta masa arziki, domin ba zai samu ba tun da zaman banza yake da kasala. Ya ku bayin Allah, talauci yana ƙaruwa kullum kullum, talauci ƙaruwa yake cikin wannan ƙasa. Daga cikin mutane da matasa akwai waɗanda suka bar aiki kaɗai gaba ɗaya, sun bar aikin komai wai saboda siyasa. Shi ɗan kanzagin siyasa ne, ba zai yi aiki ba, ba zai yi sana'a ba, aikinsa yawo gidan wancan, aikinsa zuwa can, ya bar aiki duk gaba ɗaya. Yana kan gwamnati ta sani akwai wajibi a kanta wajen tanade-tanade na samar da kafofi ko gurabe na ayyuka. Sannan kuma dole a buɗe ƙofofi na rayuwa yadda rayuwa za ta zamanto da sauƙi. Sannan samar da tafarku da wasa'il da tanade-tanade domin kashe wannan talauci akan wannan al'umma. Idan ba haka ba, babu shakka al'umma ɗin wato tana fuskantar hatsari a gabanta da kuma abubuwa marasa daɗi, daga ƙwace da ake, daga kashe kwashen wayoyi da sauran wasu al'amura. Sannan kuma dole gwamnati da ta watsa aminci a cikin al'umma. Amincin ba zai samu ba sai da wadata, dole shi ma sai an samar da shi. Yana kan gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen samar da ayyukan yi da kuma kyautata wannan al'amarin siyasa ɗin. Ba ya zamanto kawai siyasar jari hujja ce ake ba. Dole ya zamanto cewa su yi idraki, su samu mashiga wacce take yalwatacciya ta yadda za a shigar da waɗannan matasa, a ba su training domin samun sana'o'i iri daban-daban, a fuskantar da kowane ɗaya zuwa ga abin da zai kyautata shi, sannan kuma a kyautata albashin ma'aikata, sannan a ƙarfafi masu yin aiki, masu kyautatawa a ƙarfafe su, sannan a kyautata dukkan daidaituwar waɗanda suka zamanto masu hidima a ƙarƙashin gwamnati, sannan kuma dukkan ma'aikata lalle ne zamanto tabbatuwar amana a cikinsu, domin musulunci bai sanya rabo ba daga cikin sadakar ga mutumin da ya zamanto mai ƙarfi kuma kasala, kasalalle malalaci kuma mai ƙarfi matashi. Musulunci bai sanya a bashi sadaka ba, domin yana da ƙarfin da zai je yi wannan aiki din. Kuma bai tilastawa, musulunci bai tilasta ba wani sai ya kyautata masa ba. Amma duk da haka musulunci yana neman cewa ‘ya'yansa su tashi wajen yin aiki domin su tunkuɗe dukkan wato abin da ya zamanto na talauci, kuma domin a masu iko masu ƙarfi su kakkafa abubuwa daban-daban ta hanyar da za a samar da ayyuka da guraben ayyuka ga waɗannan matasa domin samar da abin da yake da halal. Kada ɗan adam ya zamanto ya buɗe ƙofar roƙo, domin duk wani bawa da ya buɗe ƙofar roƙo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya buɗe ƙofar roƙo ba tare da wani dalili ƙwaƙƙwara ba, to babu shakka ya buɗe ma kansa ƙofar talauci. Ku ji tsoron Allah ya ku matasa, ku ji tsoron Allah ya ku gwamnatoci, ku nemi arziki a gurin Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ku gode ma Allah ta hanyar yi masa da'a da lafiyar da ya baku da kyakkyawar nema a gurin shi Allah. Allah zai azurta ku arziki wanda yake mai kyau. Ku yi wa manzon Allah salati. Allah ka yi tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wa sallama da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam da alayensa. Allah ka yi albarka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa, domin kai abin yabo ne, abin kuma godiya, abin jinjina ne kai ya Allah.
Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka halakar da makiyanka, makiyan addini, makiyan littafinka. Ya Allah, ka haɗa kalmar musulmai akan gaskiya. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ka nesanta ta daga samun saɓani wadda zai kai ta ga fauda. Ya Allah, kai ne mai juyar da zukata, ka juyar da zukatanmu ka tabbatar da su akan addini da ɗa'a. Ya mai rahama, ya mai tausayi. Ya Allah, muna roƙonka zaman lafiya da salama da aminci a jihar Gombe da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka aminci da zaman lafiya a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka zaman lafiya da aminci a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka dawwamar da aminci akan Najeriya. Ka buwayar da ita ya Allah, ka amintar da ita, ka haɓaka arzikinta ya Allah. Ya Allah, ka shuka a cikin wannan ƙasa, ka shuka mata samun hutu dawwamamme. Allah, ka hutar da ita daga cikin halin da take ciki, ka hutar da mutanenta daga halin da take ciki ya Allah. Allah, ka kiyaye garinmu, Allah, ka kiyaye ƙasarmu, Allah, ka kiyaye ƙasarmu daga dukkan wasan masu wasa, daga kaidin masu kaidi, da shishigin ta'addancin masu ta'addanci ya Ubangijin talikai. Allah, ka yi muwafaƙa ga majibintan al'amuranmu waɗanda suke jagoranci a kanmu. Allah, ka yi riƙo da ƙwaƙwalensu zuwa ga alheri da kuma gyaruwar al'umma. Allah, ka yi musu muwafaƙa zuwa ga gyaruwar gari da ƙasa. Allah, ka azurta su da abokai nagartattu. Allah, ka arzuta su da abokai nagartattu waɗanda za su taimake su akan yin adalci da alheri da kyautattuwar al'umma cikin garuruwa. Allah, ka tsare su daga munanan abokai da waɗanda suke masu, wato masu zama tare da su munana, da wazirai waɗanda suke munana masu ba da mummunar shawara. Allah, ka raba su da su ya Allah. Allah, ka yi mana muwafaka ga abin da kake so ka yarda da shi ya Ubangijin talikai. Allah, ka karɓa daga gare mu ya Allah. Ubangiji, ka karɓa daga gare mu domin kai mai ji ne kuma masani. Ka karɓi tuban mu ya Allah domin kai ne mai yawan tuba mai tausayi ya Allah. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira. Ka tseratar da mu daga azabar wuta. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.